Na yi iya bakin ƙoƙarina a lokacin da nake kan kujerar shugabancin Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya mayar da martani ga sukar da madugun adawa Atiku Abubakar ya yi masa, inda ya ce ya yi ƙoƙari daidai gwargwado a lokacin mulkinsa. Martanin nasa na zuwa ne bayan kalaman Atiku a wata hira, inda ya bayyana Jonathan a matsayin marar gogewa a lokacin da yake shugabancin ƙasar. Atiku ya bayyana cewa Jonathan mutumin kirki ne, sai dai ƙalubalen da ya fuskanta a ƙasar sun fi ƙarfinsa, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sai dai Jonathan ya jaddada cewa babu wani shugaban da baya yin kuskure, yana mai cewa hakan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma dole ne shugaba ya fuskanci irin waɗannan ƙalubale a lokacin mulki. Tsohon shugaban ya kuma kare shekarunsa a lokacin da ya hau mulki, yana mai cewa shekaru ba su zama shinge ga shugabanci ba, domin kuwa ya zama shugaban ƙasa yana da shekaru 53, kuma ya yi ƙoƙarin gudanar da aikinsa yadda ya dace. Har ila yau, Jonathan ya bayyana wasu nasarorin diflomasiya da aka samu a zamaninsa, ciki har da yadda Najeriya ta samu wakilci sau biyu a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A ƙarshe ya miƙa kira ga shugabanni da sauran jagorori da su haɗa kai domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.